'Yan uwa masu albarka, shi karatu ribarsu shine a yi aiki da shi. Idan muka yi haƙuri, muka yi aiki da abin da muke karantawa ko ake karantar da mu shi, wallahi za mu rabauta. Idan ka ƙi haƙurin kuma, ɗan kaɗan ne sai ka ga abinka ya ɓaci. Kaɗan ne sai ka ga abinka ya ɓaci. Kaɗan ne sai ka ga abinka ya ɓaci. Sannan yadda ayar ta gaya mana, Allah ya ba mu shekaru wadda za mu yi tunani a ciki, tunanin da zai amfane mu. Ya kamata mu dinga yalwata tunaninmu. Duk layin da ka ɗauka, duk layin da ka ɗauka a rayuwa, duk layin da ka ɗauka, wallahi kana da abin misali. Jama'a, mu kiyaye wannan. Duk layin da ka ɗauka, duk layin da ka ɗauka, Ubangiji sai da ya ajiye maka misalin da za ka ɗauki izina da shi. Walaƙad darabana.
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون.
Allah ya ce walaƙad darabana linnasi fi hadha alquran. Allah ya ce mun buga wa mutane kowane irin misali a cikin wannan alqur'ani la'allahum yatadhakkarun, don su wasu. Duk abin da rayuwarka take buƙata, duk abin da rayuwarka take buƙata, Allah sai da ya buga maka misali saboda ka ji sauƙin tafiya a duniya.